An ce ka ce.
Da lamu da ganin irin buɗe wuta da tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasiru Ahmed Rufai ke wa jam'iyyar APC da shugaban ƙasa a Najeriya, ya sa APC ta bara tana ɓantare ɓamɓorin ɓoye-ɓoye tare da gaya wa duniya cewa mafi akasarin sukuwar sukar da tsohon gwamnan jihar Kaduna ke wa gwamnati kawai ƙoƙarin ramuwar gaya ne, babu wata hujja, amma dai zai gane kuren shi nan ba daɗewa ba.
A ci gaba da barbaje bajen bayanai da tsohon shugaban kasa Olusegun Obasanjo yake kan mulkin kasa nan, tsohon shugaban kasa ne yake karin haske cewa ƙungiyar kwadago ta tare ƙasar nan fata yau da ma'aikata a ƙasar nan domin mafi ƙarancin albashi ya yi kaɗan. Sai dai tuni alkalin ma ke nuna da cewa gwamnoni suna kamun kafa cewa ya dai kamata kuɗaɗen ƙananan hukumomi su biyo ta lalitansu.
Duk da ruwan riddar da ake samu daga jam'iyyu zuwa cikin jam'iyyar SDP, jam'iyyar ta bara tana ga 'yan Najeriya cewa ita fa ta riga ta gama ɗaukan darasi akan irin abubuwan da suka faru da manya-manyan jam'iyyun Najeriya, wato PDP da APC, da suka riga suka yi ƙaurin sunan da 'yan Najeriya ke ƙaurace musu a wannan ƙasa. Ko da kuma duk da haka an ji ɗan takarar shugaban ƙasa a zaɓen da ya gabata cikin jam'iyyar SDP na gaya wa duniya cewa ai tsohon gwamna Nasiru Rufa'i ya gaya musu wani sirri a keɓe.
A ci gaba da barbaje bajen bayanai da ake wa shugaba Tinubu na cewa ya fa shiga da wurwuran yadda za ta kai a 2027. Karibu fa da shugaban kasa da yake tabbatar da cewa magana fa da zahiri ba 2027 ke gaban shugaba Tinubu ba. Sai dai shi a gefe guda ya samu kenan da yake karin haske cewa ba shi da wata dama da zai hana majalisar dokokin jihar Rivers ta ɗau matakai da doka ya aminta ta ɗauka akan gwamna Simi Fubara.
Waɗannan da sauran batutuwa duka a cikin shirin namu na an ce ka ce wannan rana, kuma kamar kullum Da ni Isa Lawal Ikara ne zamu gabatar da shirin.
Ali Isa Beguwa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sanin mu da sake saduwa cikin wani sabon shirin na an ce ka ce. Shirin Litinin na 3966. Da lamu dai abubuwa na ƙara ɗaukar ƙamari biyo bayan yunkurin da Masar dokokin jihar Rivers take yi na ganin ta tsige gwamna Fubaran, da a wannan rana kuma ta fitar da wani jadawali na ƙorafe-ƙorafe da zarge-zargen da ta zira wa gwamnan da suka kai guda 19, da ta ce dukkan wannan laifuka ko na ɗaya ya isa tsige gwamnan. A saboda haka suka ce sun fara ɗaukan matakin tsiga, wanda wannan shine mataki na biyu, wato yarjejeniyar majalisa a matsayin na ɗaya, sai kuma sa hannu da aiki wa gwamna, wanda da zarar ya dawo da amsa an je mataki na uku kawai za a ci gaba har sai an tabbatar da an tsige shi. Mai yiwuwa wannan kuma ya sa gwamnatin jihar Rivers ta ɓara tana gaya wa duniya cewa masar dokokin jihar Rivers sun riga sun rufe ido, tattaka dokoki suke kawai da yunkurin ganin sun tsige gwamna Fubara. Saboda haka ba ma magana suke ta a samu wata fahimta tsakaninsu da gwamnan biyo bayan hukuncin kotun koli ba. Kwamishinan yaɗa labarun jihar ta Rivers Joe Johnson ne ya gaya wa duniya a rana ta Litinin cewa ai masa ba su amince ma a aiwatar da hukuncin kotun koli ba, domin sun ki saurarar gwamnan, kuma duk wasiƙun da ya aika an ki karɓa. Kuma wannan zaren zargi da aka zira na ƙoƙarin tsige shi ma har yanzu ba su zo hannun gwamnan ba, su ma dai a yanar gizo kawai suka yi arba da shi. Wannan ta taɓurza a jihar Rivers ɗin kuma na zuwa ne a dare lokacin da aka shugaban jam'iyyar adawa ta ADP ya ɓara yana gaya wa duniya cewa a gaskiya ba a taɓa samun taɓarɓararriyar gwamnati a Najeriya irin gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ta tumurmusa 'yan ƙasa ba. Shugaban jam'iyyar ta ADP, Injiniya Yabagi Sani, ya gaya wa duniya wannan rana ta Litinin cewa an riga an sukurkuta tattalin arzikin tare Najeriya, an turguɗe harkar tsaro, an komar da komai baya ta hanyar cire tallafin mai da karya tattalin arzikin tare Najeriya. Da ya ce yanzu alƙalma fa suna cewa akalla 'yan Najeriya aka turmuza cikin talauci a gwamnatin Tinubu cikin shekara ɗaya mutum sama da miliyan 7.200 ne. Yana mai cewa akalla kuɗin da aka yi asara ɓangaren 'yan kasuwa da masu zuba hannun jarin da suka rufe kamfanonin suka bar Najeriya sun kai naira miliyan dubu Sau dubu sau 94,000. Yana mai cewa nan ba karamar karya tattalin arziki da za a daɗe ba a dawo da shi ba. Wannan zuba zaren zargin gwamnatin Tinubu kuma na zuwa ne a daidai lokacin da ɗan Tinubun Seyi Tinubu ya bulle na gaya wa duniya cewa idan ana magana ta gaskiya, ba a taɓa samun shugaba jajirtacce da ke kishin Najeriya irin baban shi, wato shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ba. Har ma Sheyin da ke jirge jawabi a Yolan jihar Adamawa na gaya wa 'yan Najeriya cewa baban shi Tinubu fa shine shugaba ɗaya tilo da bai damu da ya tara dukiya ba shugabannin Najeriya, kawai maganar tattalin arzikin tarayyar Najeriya ce a gaban shi baki ɗaya.
Ɗan Najeriya da ya hango Sheyi ɗaga shugaba Tinubu yana ƙara suka cewa shugaba Tinubu fa shi a shugaban Najeriyawa da ba taɓa iri ne ba. Ya cewa yi da dariya ya ce, yaro maganan ka duce. Dole ka yi ɗaka Sheyi ka shiga Aso Rock ana daddama dama a ci a sha a yi hani'a. Ya kuwa za ka ce baban mulki na yi bai da daɗi? Ɗan Najeriya ya ce ba Najeriya ya kamata a tambayi wannan daɗa. Amma ko ma mene dai ana yin ta muna jin daɗi. Tunda dai bayani ne ka yi naka, sai ka jira Najeriyawa su yi nasu. Amma ko ma menene, 2027 dai ita ka nuna yaya za a yi ne ko yaya an kai.
Daga shiya ta ɗan jihar Kaduna kuwa, a ci gaba da shirin nan ne na duba marasa lafiya tare da basu magunguna da kuma ayyuka kyauta da sanatan shiya ta ɗan jihar Kaduna Barista Ibrahim Khalid Soba ke yi ne aka hangi a wannan karan. Ƙwararrun likitoci na lalurori daban-daban sun isa babban asibitin garin Soba don duba marasa lafiya. Da wannan guri ne kuma aka ji babban mai taimakawa sanatan shiya ta ɗan jihar Kaduna Honorable Abdulsalam Yakubu Soban, da shine daraktan yakin neman zaɓe na jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar Soban, da kuma wani babban likita sun tashi suna cewa.
Yau 15 ga watan uku 2025 ake gudanar da aiki na duba marasa lafiya fannoni da dama, abin da ya shafi hawan jini, ciwon siga, ciwon ido da sauran ƙananan cututtuka su malaria da sauransu. Wanda suke fama da ciwon ido za a duba su a ba su magani, wanda za a ba su gilas za a ba su gilas. Wannan aiki za a yi shi ne yau 15 ga wata da gobe Lahadi 16 ga wata a babban asibitin na cikin garin Soba da asibitin Yakasai, wanda za a yi gobe Lahadin Allah ya kai mu. Aikin zai ƙunshi sama da mutum 500 ake fatan za a gudanar da wannan ayyuka a faɗin ƙaramar hukumar Soba, wanda mai girma Sanata Ibrahim Khalid ya umarta da a zo a yi. Tsari na uku kenan. A baya an yi an ba da magunguna, na biyu an yi tiyata wanda aka yi masu ƙaba ƙari wanda ya ɗauke local government takwas, wato mazaɓin kansila 87. An yi ma sama da mutum 4,000 aikin tiyata. Wannan shine shiri na uku da mai girma sanata yake yi. Shiri na huɗu kuma da za a yi shi ma akwai sama da mutum 2,000 da za a yi musu irin wancan tiyata nan da sati 3 ba da daɗewa ban Allah ya so ya da. Mai girma sanata ya duba halin da mutane suke ciki na takuri da yanayi, mutane ba za su iya kai kansu asibiti ba, yasa ya ga cewa wannan aiki za a riƙa yin shi duk bayan wata 3, bayan wata 2, don ganin cewa an sauƙaƙa ma mutane.
Sunana Dr. Aliyu Garba, ma'aikaci ne na Jami'ar Ahmadu Bello University Teaching Hospital da ke Zaria. Mun zo mun raba aikin, mun tsara shi yadda ya kamata. Mun samu masu auna marasa lafiya da na gwada nauyinsu da gwada BP ɗinsu da sauransu, da kuma 'yan ɓangaren ido, wanda matsalan ido ya kawo mutum akwai ɓangare inda aka ware mutum uku, da wanda zai bada maganin idon, da wanda zai auna ƙarfin idon ka in gilas kake nema, da kuma mataimakinsu. Wannan abu da ya yi babban jihadi, saboda a cikin mutanen da na dudduba a nan akwai waɗanda ma'aikata ne ma, amma sun yi wata da watanni ba sa shan magani saboda ba maganin, ba kuɗin maganin. Su kuma nuna alhininsu, sun yi farin ciki da wannan taimako da aka yi, sun yi addu'a Allah ya ƙara masanata tsawon rai, Allah ya ƙara mishi lafiya, Allah ya bashi biya mishi dukkan bukatun shi na alheri.
Su ma dai kaɗan daga cikin wanda suka amfana wannan shiri na kula da lafiya na sanatan shiya ta ɗan jihar Kaduna sun yi godiya.
Suna Alhaji Magaji Haruna. Na zo karɓar magani, maganin hawan jini da rashin gani. Barista Ibrahim Halid Soba. To ni a gaskiya ina godiya ƙwarai da Allah ya taimaka mishi, Allah ya kare shi a bisa kai.
Sunana Halidu Angwan Liman Tura, ciwon siga. Ibrahim Khalid sanata shine ɗauki nauyi, kuma alhamdulillah mun ji daɗi. Allah ya saka da alheri, Allah kuma ya ƙara mushi girma.
Sunana Rabiu Ibrahim Tura Ward. To a zahirin gaskiya ba abin da za mu ce ma Ibrahim Khalid sai dai Allah saka mai da alkhairi, Allah ya ƙara ɗaukaka. Mutane suna fama da larurori da yawa, amma ba za su iya kai kansu asibiti ba saboda halin da ake ciki. To shine sanata mai girma Sanata Ibrahim Khalid a cikin Tausawan shi ya ga ya dace ya taimaki al'umma. Ba ma mu masu ciwon ido ba kawai, masu fama da ulcer, hawan jini, da cututtuka dai gashi nan daban-daban, dole kai in ka gani dole ka tausaya. To wannan bawan Allah, Allah ƙara ɗaukaka.
Kaɗan daga cikin waɗanda suka amfana da aikin kula da lafiyar al'umma da raba magunguna kyauta da sanatan shiya ta ɗan jihar Kaduna, Sanata Barista Ibrahim Khalid yake nan a garin Soba a cigaba da tallafa al'umma a ɓangaren lafiya lokacin da suke godiya game da irin wannan auna arziki da suka yi. Wannan kuma ana zuwa ne a daidai lokacin da aka karkare dukkanin tirka-tirka game da shugabar mata ta jam'iyyar APC a jihar Kaduna, Hajiya Maryam Suleiman da ake kira Maryam Mai Rusau a baya, inda a wani rana aka ganta a ofishin da ta ce yanzu an canza mata suna ta koma Maryam Mai Ginau, da ta ce gwamna Malam Uba Sani zai ga aiki, musamman ma dai wajen ganin an tattaro matan da za su tabbatar da ana tare.
To, kamar yadda kuka sani, sunana Maryam Suleiman. Kuma yanzu an canza min suna, sunana Maryam Suleiman Mai Ginau. Na zo ne a matsayina na shugabar mata ta jam'iyyar APC jihar Kaduna. Zan fara godewa mai girma ciyaman na jam'iyyar APC jihar Kaduna, wato Emmanuel Jakada, da sakatare da shugabannin jam'iyyar jihar Kaduna da suka yi ruwa da tsaki kan wannan kujera ta wata dawo. To, alhamdulillahi, na gode wa Allah, kuma ina ƙara miƙa godiya ga mai girma gwamnan jihar Kaduna, Malam Uba Sani. Kuma in Allah yadda, duk abin da ya dace in yi a matsayina na uwar jam'iyya zan yi, da yardan Allah da Annabi. Abin da zan kira ga mata, kamar yadda muka saba gangami, muka saba shiga da fice, mu je ko ina, lungu-lungu, sako-sako, mu je mu ji manufan mata, in zo mishi da report, ba abin da za a fasa, duk abin da ake yi za a yi, kuma za a tafi da kowa. Za mu je mu kira mata, duk abin da mata suke so, da ikon Allah da yardan Allah da Annabi za mu yi, kuma ba za mu ba shi kunya ba, insha Allahu Rabbi.
Shugabar mata ta jam'iyyar APC a jihar Kaduna, Hajiya Maryam Suleiman, da ta ce daga yau ta koma Maryam Mai Ginau kenan. Lokacin da take karin haske game da komawar ta ofis a yau bayan tattake guri akan turka-turkar da aka samu a baya, ta ce komai yanzu ya koma daidai, kuma za ta ci gaba da tallan gwamna Malam Uba Sani lungu da sako don tabbatar da an tattaro al'umma, musamman da mata, don tara goyon bayan da ake nema.
Bisa dai daga ci gaba da barbaje bajen bayanai da so shugaban kasa Olusegun Obasanjo yake na su kan lamirin tsare-tsare wasu kungiyoyi, musamman dai ƙungiyar kwadago ta tare ƙasar nan. Obasanjo da yake karin haske cewa a fa zahirin gaskiya ƙungiyar kwadago ta tare ƙasar nan ta yaudari ma'aikata a wannan ƙasa. Haka ta ja su riki-riki sai da ta je gaba ta sunkuyar da su aka biyan fikarci albashi wanda ba zai taimaki ma'aikata ba. Obasanjo ya ce naira 70,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi da shugaba Tinubu ya aminta da shi ya fai kaɗan wa ma'aikata su iya guda da lamuransu na rayuwa, abinci da sauran kayayyakin masarufi, gida da ma da sufuri da suke zuwa wurin aiki a ƙarni na 21 da muke ciki. Amma dai Obasanjo ya ce abin takaici na dai da ƙungiyar kwadagon da jagororin suka fatali da haƙƙin su na cewa su ne kamata su jara gama domin tabbatar da an yi wa ma'aikata adalci. A ƙarshen kashe dai aka wai gari ba a yi wa ma'aikata adalcin da ya kamata a ce an yi musu ba. Tuni ma dai aka ji so shugaban ƙasa Olusegun Obasanjo yana tabbatar da cewa su ma dai jami'an gwamnati sun taka gagarumar gudumawa wurin jefa wasu kaya a aljihunan jami'an ƙungiyar kwadagon shugabannin da wannan ya sanya suka yi gumgumgum game da hali da yanayi da ake ciki. Sai dai can ko a gefe guda shi in ya samu ke minista na wani tare Abuja ne dai bula yana kare kan shi game da zargi da ake mana cewa ya kamata ya fito karara ya roki 'yan majalisar dokokin jihar Rivers cewa ya dai kamata su yi haƙuri game da hali da yanayi da suka sanya gwamna Simi Fubara na yafe mar irin katantanar da suke ganin cewa ya yi musun da zaka dai majalisar suka sanya gwamna Simi Fubaran ya shiga tsukukun da a gefe guda ya sauke yake cewa ba fa shi ya karzo man ba, a cewa shi dai ba ni da dama, ba ni da ƙarfin da zan iya cewa majalisa ga abin da za ta yi. Amma dai koma menene, za a yi dukkan mai yiwuwa na tabbatar da garcewa a mai kowa dama ya gudanar da abin da kundin tsarin mulkin ƙasa ya umarce shi ya gudanar. Can ko a gefe guda tuni alƙalin masu ka hango mai ba shugaban ƙasa Tinubu shawara Sunday Dare yana daro bayanan daddatsa 'yan Najeriya cewa shugaba Tinubu ba 2027 ta dame shi ba. Ya riga ya ɗauki gaɓare wurin gudanar da ayyuka, ya riga ya ɗauki matsaya wurin ganin ya fi takin 'yan Najeriya, amma ba maganan zaɓe a 2027 ke damun shi fa. Magana na fafutuka ne da za a iya sauke alkawarin da yawan al'ummar Najeriya. Amma ba magana yake na yadda za a yi ya lashe zaɓe a 2027 ba. A dakatun wuri masu wannan tunani fa su canza ta, inji Sandita. To sai dai shi a gefe guda limamin jawo hankalin jagorori a wannan kasa kan fitakin talaka, Honorable Ubala Salman Tuna ne yake ci gaba da tilawa na kawo bayanan tabbatar da cewa dai ya kamata jagorori su fitakin talakawa idan kai la'akari da hali da talakawan ke ciki.
Ina miƙa godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kawo mana lokaci mai albarka. Allah ya ansa ibadunmu, kuma Allah ya sa muna cikin yantattun bayi. Allah ya ƙara ma iyayenmu lafiya da sauran al'ummar Annabi gaba ɗaya. Even though na ce ba zan magana ba sai bayan sallah, so amma lokaci ke determining abin da ya kamata a yi. Na ji dambar wanda ake ta yi da jam'iyya wanda take da gwamnati da na adawa da wanda take bi mata. So wannan jam'iyyun dukansu zaka iya musu kuɗin goro, zaka iya kiransu bindiga ne, ko mai riƙe ki ya san haɗarin ki. A dukansu wannan ya tsallaka ya koma nan, wannan za su kawo wannan jam'iyya a haɗaka su ce ita ce mafita, kuma ba za su taɓa fita ba. A zo a ɓata musu rai su a ƙashin kansu su fita, amma duk abin da aka haɗu da su aka ɓata ma al'umma, duk a lokacin an yi daidai in suna cikin system ɗin. Amma in ba su a ciki, to abin da ya shafe su su kaɗai ɗinsu a ƙashin kansu, to duka al'umma kawai su fushi da abin. Kaga wannan in muka duba Islamically ma ba adalci bane. Kuma wanda suka samu a situation da muke ciki a yanzu haka, talaka ya kamata ya koka, amma sai ga su suke kokawa. So Allah kenan, wanzami baya son jarfa. Wa'annan jam'iyyun duka da suke wannan ihun su ne adalai, duk wanda aka zaɓe shi shine zai kawo solution ga Najeriya, wallahi ƙarya ne. Dukansu da sun samu daman, ba abin da suka yi sai zaluntan talaka, kuma a ce kar a faɗa. So wannan jam'iyyu duk wanda ya je zaɓe su, ƙaryan yaro a gida ne, in ya tafi dawa ya zama nama. Ƙuri'an ka yake hannunka, za su yi maka wayo da kalamai da baka shinkafa da taliya da kuɗi a lokaci ɗaya, kana ba su ƙuri'a, nan gaba halin da za su sa mutane, kowa sai ya zama ɗan gudun hijira. Kuma wannan kashe-kashen da ake da kidnapping da talauci da ake yaɗawa da yunwa da fatara da gudun hijira, su a wajen manya-manyan 'yan siyasan nan shine evidence of democracy a West Africa, especially a Nigeria, a Nigeria ma a arewa. Amma Allah ya ce wa bashir sabiri, Allah yana tare da mai haƙuri. Mu ci gaba da haƙuri da addu'a, shikenan abin da zamu iya ma mutanen nan. Kuma Allah na ji na, kuma Allah na gani na a duk inda nake, ba zan ɓoye mishi ba. Kuma su ma suna jin wannan program din, kuma suna jin abin da nake, kuma suna gani na, kuma ina magana da su. Most of shugabannin nan, politicians, abin da suke faɗa mun na ce ga halin da talaka ke ciki, kuma ko ba za su yi komai ba, su rinka magana da wa'inda suke gwamnati da wa'inda suke cewa suna adawa, suna son su ƙwace gwamnati, a daina zaluntar mutane. Abin da suke ce mun, talaka yana da mantuwa. Ni ma da nake wannan abin, talaka ya ɗauke ni a mahaukaci ne. Ranan zaɓe da na daina wahalar da kaina, na daina maganan nan, na tara kuɗin da nake kashewa a kafafen yaɗa labarai, nake maganan nan lokacin zaɓe in ba talaka ai competition wajen ba talaka kuɗi ko taliya ko shinkafa su zaɓe. Wa iyazu billahi, kada Allah ya sa in shiga cikin wannan abin. Su ma da suke yi, Allah ya sa su daina. Kuma talaka gatan shi Allah. Amma da mutane mayunwata, a sako da farashin shinkafa, mutum ba sai an kaskanta da shi an ba shi kyauta ba, ya iya siya da kuɗin shi. A saukar da taki 5,000, 3,000, amma duk da gangar ne. A tada masaƙu, ga su nan a tsatsaye, an rarrafa gate ɗin, an rarrafa kamfanonin nan, a tada su, ga kuɗin da za a tada su nan, sai a ƙi tada su, sai a ba mutane 5,000, sai a tara mutane a ba su rabin buhun shinkafa ko mudu mudu na shinkafa, akan a tada masana'antu su samu aikin yi, su zama suna tsaye da kafansu, sun san wanda za su zaɓa, ba wanda ya isa ya controlling ɗinsu. To ba a son ai wannan da gangar ne.
Maganan faɗan tsohon gwamna da sabon gwamna bai kamata kowa ya shiga ba. Lokacin da suke shirin su, suke shan shayi tare, suke hawa moto, suke kamfen tare, ba wanda ya sani. Yanzu ma kan wanda ya shiga. Mai da hankali wane ne ya kamata mu zaɓa, mu taya da addu'a Allah ya zaɓan mana abin da ya fi zama alheri. Sannan ɗaya daga cikin abin da ke taɓa Malam Nasiru El Rufai, akwai haƙƙin marigayi Iya Bashir Aminu da Shehu Idris da Malam Manir Jafaru da Turaki Aminu Shehu Idris da sauran mutanen da aka rurrushe ma wajaje, aka kore su aiki. Tsakanina da Allah akwai wannan a cikin abubuwan da ke taɓa Malam Nasiru Ahmad El Rufai. Sannan ina tuni hanya da wuta na su hanyar Kwaba, Kwanan Shaɗo, Maganda. Don Allah don Annabi a mai da hankali a kan wa'innan abubuwan hanyoyin nan, don Allah don Annabi.
Limamin jawo hankalin jagorori kan fitakin talakawa na Ibn Ubala Salman Tura kenan.
Yake ci gaba da karatun tiriyan tiriyan na tabbatar da jagorori cewa ya dai kamata a fitakin talakawa bisa la'akari da hali da yanayi da aka tsilma talakawan yanzu a ciki.
Sai kuma daga gidan siyasar gwamna Uba Sanin jihar Kaduna, shugaban ƙungiyar Operation Uba Sani gani ya koriji Honorable Mansur Zangon Aya ya zaburo na cewa wajibi dai su karantawa Alhaji Tukur Zaria karatun dalla-dalla game da irin sukuwar sukar gwamnatin Uba Sani da kuma tsohon sanata Shehu Sani, wanda shugaban ƙungiyar Operation Uba Sani gani ya koriji Honorable Mansur Zangon Aya ce bari su yi wani sabon zane.
A gurguje ba zan ce mai da martani ba, na zo in yi bayani ne akan wani bayani da na ji wani Malam Tukur Zaria yayi. To Malam Tukur Zaria na ɗauka mutane irin su sun ƙare yanzu wanda suke goyon bayan zalunci, ashe akwai su. Abin kunya, abin takaici a ce kana kare Malam Nasiru El Rufa'i, wanda zuwa yanzu mun ba Malam Nasiru shawara, ya kamata a ce Malam Nasiru yana durƙushe gaban su Maulana Sheikh Dahiru sun Bauchi na roƙon su domin cin masu mutunci da yi na firgita musu almajiran ilimi. Ya je tura ƙarfe 2 dare aka yi ma almajirai feshi kaman kwari, aka kama su aka zuba a moto, aka taka alluna da suke da rubutun Alkur'ani mai girma, wanda Nasiru El Rufa'i zuwa yanzu da a ce yana samun halartar irin tafsirai na azumi haka a masallatai, tun kan a haife shi ake bada tarihin mulkin Fir'auna, wanda duk duniya ba a yi mulki irin shi ba kuma ba za a yi ba. Yau yana
Amma Mansur, kuma duk kuna jam'iyyar nan fa lokacin da aka yi wancan mulki, baka ganin shi Tukur yana magana tunda dai tare kuke a can, bai kamata a ce da yan cikin gida ake suka shi ba?
Waye madalla da kama almajiran Kur'ani a lokacin da muke taron? Waye madalla da taka Alkur'ani da allan da ake rubuta Alkur'ani? Waye madalla da rushe ma mutane gidaje? Waye madalla da koran ma'aikata 100,000 a rana a lokaci guda ɗaya?
Amma yana maganar ai irin su Shehu Sani wanda da ba a tare da uba, yanzu an dawo sun zo duk an taru kuma ana suka tsohon gwamnati.
In ana magana ya daina maganar Shehu Sani, saboda Shehu Sani abin da ya fitar da shi a gun zalunci ne, ce ba za a yi da shi ba, za a ciwo bashi a zo a sace kuɗin. Shehu Sani ya ce ba za a yi wannan da shi ba, kuma Shehu Sani ba tsarin shi bane, saboda shi Nasiru yana amfani da mulki ne, yanzu ba mulki. Shehu Sani tun ba mulki, tun lokacin su marigaye Abacha ake gwagwarmaya da shi. Shehu Sani shi da Uba Sani su biyu ne shugaban ƙasa ya jinjina mu akan wanda suka yi yaƙi da sojoji domin kafa demokradiya, har Nasiru ya rugo da gudu ya ci gajiyanta. Shehu Sani ne wanda yake ya tsaya ya fito na fito da sojoji, amma ba irin Nasiru ba wanda Umar Yar Addu'a Allah ya gafarta mai harara ya mafayil din Nasiru, Nasiru ya arce bai dawo ba sai da Umar ya rasu. Saboda haka muna son Malam Tukur Zare ya rufe mana baki, in dai kare Nasiru zai yi to ya ja Nasiru su je su dukuna su ba Maulana Shehu Dahiru Bauchi haƙuri, ya ja Nasiru su je su ba iyalan yan fansho da suka kora wasu suka mutu haƙuri, ya ja baka ga screen da Uba Sani ke yanzu ba da azumi screening akan gadon ka minti 30 minti 40 ka gama malaman makaranta da sauran ma'aikata na state da local government. Amma lokacin Nasiru aka tara su a Sabon Garin Zaria aka sa musu bomb mutuwa masu na ƙasa sawa aka yi, wallahi ba da kanshi ya tashi ba Isa, in tashi da kanshi yanzu ya tashi a nan da muke tare
Bom ya tashi dai ko hukuma ko bincike har yau ko rahoto ba a ji ba.
A to ai abin da yasa ba za a yi ba, an san wanda sun san wanda suka sa, sun san yadda suka yi abin. A da azumi aka sa bom ɗin nan, wasu da suka samu na ƙasa har yanzu Kwamar Shehu Sani ke ɗaukan nauyin iyalan wasu, har yanzu Kwamar Shehu Sani ke ɗaukan abincin wasu, har yanzu Kwamar Shehu Sani na cewa ba su yadda da zalunci ba. Shi yasa wannan Malam Tukur din yazo yana magana akan Shehu Tukur Zaria bai kai matsayin da zai firgita mu ba.
Tukur Zaria da ya firgita ku.
Abin da nake nuna mai shine ban san akwai irin su masu goyon bayan zalunci ba, ban san akwai irin su masu goyon bayan mulkin fir'aunanci ba.
Amma ana magana su ne masu aƙida tuntuni suna gurin Nasiru kuma sun kira
Wallahi ba wani aƙida. Nasiru kila yana cikin mutanen da Nasiru ke sa shi ya tsaya a rushe gidajen yan Shi'a ko kuma a rushe gidajen wasu mutane wanda suka faɗi abu wanda ya shafi bai ra'ayin Nasiru ba, ko kuma Tukur suna cikin irin mutanen da suke karɓan shayi gidan Nasiru, dan Nasiru bai taimakon kowa, bai ba kowa kuɗi. In ka ga Nasiru za a ci mutuncin mutane. Saboda
haka an ce to me yasa wasu ke ta bin shi?
Wanda suke bin Nasiru masu ra'ayi irin nashi ne na azalunci jama'a. Har yanzu yan fanshan Kaduna suna nan, wasu sun mutu iyalansu ba su karɓa ba. Saboda haka Shehu Sani ba tsarin shi bane, kai sake magana akan Shehu Sani. Nasiru ne muke son in ya isa ya tanka ma Shehu Sani, ya ga ƙarfin shi da mace da namiji, wane ne namiji wane ne mace tsakanin su.
Shugaban ƙungiyar Operation Uba Sani gani ya kori ji kuma jigon jam'iyyar APC Honorable Mansur Zangon Aya kenan, lokacin da ya zaburo na mai zazzage buhunan hujjojin da ya ce ya kamata a zubawa Alhaji Tukur Zariyan da ya leƙo yana zungurar gwamnatin Uba Sani da kuma tsohon sanatan shiya ta bin jihar Kaduna Sanata Kwamar Shehu Sani. Wannan kuma na zuwa ne a daidai lokacin da ɗaruruwan 'ya'yan jam'iyyar NNPP mai alamar kayan marmari ciki har da ƙungiyar tsaffin 'yan takarar kansiloli a jihar Kaduna suka zaizaye wajen zame jikunan su daga jam'iyyar ta NNPP zuwa sabuwar jam'iyyar SDP. Da wurin wannan taro ne ma aka ji 'ya'yan jam'iyyar NNPP da suka koma SDP da kuma shugaban riko na jam'iyyar SDP a jihar Kaduna na cewa
SDP, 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 progress, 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 insha Allah.
To, sunana Honorable Abubakar Nuhu Abubakar, ɗan takarar kansila a jam'iyyar NNPP a da mai Burjuwat, sannan kuma PRO na coalition na 'yan takarar kansiloli na NNPP a da. Yanzu ni haka na koma jam'iyyar SDP.
Menene jan hankalin ka na dawo jam'iyyar SDP?
Wannan jam'iyya mutane suna ganin ta kamar sabuwa ce, amma ba sabuwa ba ce. Kuma mun shigo wannan jam'iyyar saboda shigowar shugabanmu, tsohon gwamnan jihar Kaduna, wato Malam Nasiru El Rufa'i, tare da mai gidanmu Honorable Muhammad Ali, ya sa muka yi mubaya'a saboda jajircewa da irin da Malam Nasiru ya yi wurin gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi, wanda a lokacin shi an yi free and fair election, sakamakon yadda jam'iyyar APC ta yanzu mai ci yadda ta gudanar da zaɓen ta, kawai an yi ɗauki ɗaura ne.
Amma an ci 'yan jam'iyyar ku ta NNPP sun fito sun bada sanarwar cewa an dakatar da ku a jam'iyya.
Ai mu a lokacin mu ba 'yan jam'iyya ba ne, saboda already mun riga mun rubuta resignation letter ƙarƙashin coalition, kuma kowane ɗan takara ya rubuta resignation letter. To sun yi wani abu ne wanda ake cewa borin kunya, daga baya suka ce to wai kuma sun dakatar da mu. Mu ba 'yan jam'iyya ba ne, ta za a ce an dakatar da mu? So mu yanzu mu 'yan SDP ne, ba 'yan NNPP ba.
Sunana Injiniya Jibril Muhammad Yusuf, ɗan takarar kansila a unguwar Dosa Ward, kuma ciyaman na ƙungiyar coalition na 'yan takarar kansilan jihar Kaduna ƙarƙashin jam'iyyar NNPP a da. Wannan sabuwar jam'iyyar SDP ni na fassara ta da burin matasan Najeriya. Kullum burin matasan Najeriya, wani kan jirgi ne zai ja mu wanda za mu je ga nasara, za mu rufe wannan tarihi mummuna da muke cikin shi a yanzu.
Ku nawa da kuka dawo jam'iyyar nan?
Mu ƙungiyar coalition gaba ɗaya mu muka dawo.
Sunana Right Honorable Nasiru Abdullahi Mai Kano, ni ne State Caretaker Chairman, Social Democratic Party, Kaduna State, SDP. Yana ji shukuran la jama'an nan duka da ka gani yan takarar kansila ne wanda suka tsaya wanda jam'iyyar NNPP a da, gashi kuma kuna gani da idan ku sun tsallako sun dawo cikin wannan jam'iyya ta mai albarka SDP, kuma mun marabce su kuma muna tare da su, kuma za a ba ma kowa dama.
Kuna ganin menene jan hankalin su na dawo jam'iyyar ku ta SDP a daidai wannan lokacin?
Saboda adalci, kuma saboda jagoran mu Malam Nasiru El-Rufa'i da kuma shugabanni da suke ta shigowa cikin wannan jam'iyya mai albarka, shine ya ba su ƙwarin gwiwa su ma su zo su ma su ba da gudunmawar su. Shi yasa jama'a suke tsoro suna shigowa wannan jam'iyya ta mu.
Idan ana adawa, akwai abin da akan fuskanci jama'a da shi wanda za su faɗaka ko su gane kila ko gwamnatin ta yi ko dalilin da zai sa su juya ma gwamnati baya. Da me za ku fuskanci jama'an jihar Kaduna?
Shine za mu wayar musu da kai akan abin da ya kamata a yi musu a gwamnatance, abin da kuma aka yi ba daidai ba za mu fito za mu faɗa wa jama'a wannan abu kaza ba daidai ba ne. Akwai mun adawanka, idan babu abin da zaka faɗa akan adawa ai ba za ka faɗa ba, amma abin da ka gani cewa ya kama a faɗa domin a kyautata ma jama'a, dole ne za mu faɗa.
Kun shirya amsan mulki kamar yadda ake jin kuna ikirari daga hannun jam'iyyar APC daga sama har ƙasa?
Kwarai da gaske, in kaga jagorori da suke kai komo akan wannan tafiya, kai ka san cewa a lokaci ne kawai muke jira in Allah yadda. Shugabanci kamar mun anshe shi ne insha Allah a kowane level insha Allah.
Shugaban riko na jam'iyyar SDP a jihar Kaduna da wasu 'yan takarkarin kansiloli da jigajigan jam'iyyar NNPP da suka bar jam'iyyar NNPP zuwa jam'iyyar SDP kenan. Lokacin suke gaya wa duniya manya-manyan dalilan da suka rungume wajen ganin sun bar jam'iyyar NNPP domin komawa jam'iyyar SDP da suka ce akwai haske kuma akwai sauyin da ake nema. Sai da kuma daga yankin Makarfin shiya ta ɗan jihar Kaduna, tsohon shugaban jam'iyyar PDP na gundumar ɗan Guziri kuma tsohon shugaban karamar hukumar Makarfi, Honorable Muhammad Hamid ne zabura mai cewa ya zama wajibi a gaya wa duniya cancantar ɗan majalisar wakilan tarayyar Najeriya da ke wakiltar Kudan da Makarfi, Honorable Umar Shehu Ajilan, da ya ce a jinjina mai a demokradiyya saboda irin roman demokradiyyar da ke rungumo al'ummar, da ya ce sai da kuma yana so ya ƙara bai shawara ya ci gaba da rungumar mata da matasa don tafiya tare.
Wato abin da ke tafi da ni shine abubuwan da Marajiyo rep dan majalisar mu na wakilai mai wakiltar Makarfi da Kudan ya fidda mu kunya. Dalili shine abubuwan da ake tsammani ba zai ba masu kushe da hasada duka sun ba kansu kunya da kansu. A matsayin mu na yan siyasa dan Guzuri da Makarfi lokacin gama gaba ɗaya, ba abin da za mu ce da Umar sai godiya. Abubuwan da ya fidda mu kunya wanda bai samu ba, muna da wanda Umar rabo da Umar yayi, to wanda bai samu ba da dan jira lokaci yana zuwa, shi ma Allah zai bashi nashi. To shine kuma nake so mu kira Umaru a matsayin na dan majalisar wakilai wanda mutane suna kan mata, to duba wani matasa da mata su ne ƙirjin bikinmu na zaɓe, kuma su ne muke bi gida da saƙo mu roƙe su arziki su fito su ba abubuwan da suke yi, su zaɓe mu, su zaɓe shi, su fi da mu kunya. Kuma sun fi da mu kunya, to yanzu ma waiwaya kansu domin a taimake su su gane ana su suna da domin dimokuraɗiyya da ka fara. Duka abubuwan da aka yi, duka wanda ya yi in yi alƙawari ba zai canja ba, in ya faɗi magana ko baya canjawa. Saboda haka abubuwan da yake ya tabbatar mana da shi ɗane, mu kuma muna nan za mu ci gaba ɗamara, yanzu ma za mu ɗamara a kan shi a matsayin mu na 'yan siyasar Makarfi Local Government, a matsayin na ɗan Guzuri chairman ko chairman na PDP dan gudu ya sauka. Ai ba zai daina ba, domin ra'ayin shi ne ya ɗauka ne yana yi ne, bai san zai yi ba. Allah ne kuma kawai bashi. Saboda haka in ya kawai bashi yana yi, zai shawara da na kusa da shi, kuma su bai shawara, gurguwar shawara yar sai ɗauki mace ta mai mafita zai yi a bashi, sai dai kuma sai dai a ji an yi. To nan ne muke ƙara jinjina mai. Shawara zan ba matasa shine su waiwaya su ga abubuwan da Umar yake a yanzu, musalla yake, musamman yayi abubuwan da ya burge mu. Ga hanya nan kwanan nan shi ne ta gini da sana an fara ana yi. To saboda haka muke roƙon arziki da ya abin da yake ci gaba. Ni ma da ƙarshe na roƙon arziki, akwai wata gada ta mu ta kare a nan a Bargi, wacce muke hawa zuwa jihar ruwa, to ta kare. Muna roƙon arziki da wayo kanta, Allah ya taimake mu sai a gyara mana ita. Gadan nan tun lokacin Sani Ahmed aka yi ta, kuma ita muke hawa yau da kullum, sai ita ce gada ya farta. To mun ta kare yanzu, mun ga aiki dan muka karamar mota ita ce take hawa kan tifa ko wuta ba ta hawa yanzu. Yasa muke roƙo da wayo kanta, Allah ta mu sai mu samu a gyara mana ita. Da asibitin mu na ma na Barjin shi ma ya lalace, ya fata fata. Mun yi mu gyara. To gwamnatin yan Rufai da makarrabai suka hana mu mu gyara, suka ce za su gyara, to ƙarshe har ba su gyara ba. Wanda dan mu ne yanzu ya zo, to muna roƙon arziki da wayo kan mu gyara mana ita.
Tsohon shugaban jam'iyyar PDP a gundumar Dan Guzuri kuma tsohon shugaban karamar hukuma, Honorable Muhammad Hamidu kenan, lokacin da ya rintumo yana mai jinjina ga dan masaukilan tare na da ke wakiltar Kudan da Makarfi, Honorable Umar Shehu Ajilan, da ya ce ya riga da ya jika hantar al'umma karamar kuma Kudan da Makarfi. Yana mai cewa dole a jinjina mai, kuma ya kamata ma ya ƙara la'akari da mata da matasa wajen tabbatar musu da ana tare.
To sai dai can daga zauren majalisar dattijan Najeriya, majalisar ta dai ta tana ƙarya ta raɗaɗin cewa tana yunkurin sanyawa a kama sanata da tashin nan da ta dakatar da ita. Da cewa majalisar dattijan Najeriya babu wani lokaci da aka kitsa babban hakan. Illa iyaka kawai yasasshiyar magana ce da ake kai kawo a kanta, amma dai babu wani yaƙini da zai tabbatar da cewa majalisar dattijan Najeriya ta ba da umarni na cewa a damko sanata na tashin. Illa iyaka dai majalisa ta same ta da laifi kuma ta yanke mata hukunci, wannan ne ɗaya. Mai magana da yan majalisar dattijai, Sanata Adeyemi Adaramodu ne da ya tabbatar da hakan. Da coci zai za ci gaba da dukkanin mai yiwuwa na tabbatar da ganin cewa an yi wa kowa adalci a zaman majalisar dattijan Najeriya. Sai dai can a gefe guda tuni wasu alƙaluma kenan da cewa gwamnoni suna ci gaba da lallashi da lallamin shugaba Tinubu cewa ya dai kamata ya taimaka ya tama wurin sanya baki kuɗaɗen majalisun ƙananan hukumomi su rinka biwa ta rariyar gwamnonin kafin su je majalisun ƙananan hukumomin. Da tunan watan kenar cewa dai shugaba Tinubu yana ci gaba da matsin lamba wa bankin Najeriya cewa ta sanya waɗannan kuɗaɗe wa majalisun ƙananan hukumomin kasu ta rariyan gwamnonin da alƙaluma kenar cewa suna matsin lamba na ganin an ɗanɗaso musu waɗannan kuɗaɗe domin su ji ƙanshin su kafin a hankaɗa su zuwa majalisun ƙananan hukumomin. Kuma dai a ba su dama su riƙa hankaɗa wa majalisun ƙananan hukumomin da ƙarshen ƙarshe fada shugaban ƙasan ke ƙara kafiya cewa ba fa za ta tura irin waɗannan kuɗaɗe kai tsaye ba.
Daga dagar dargardrawa tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir Ahmed Rufai da ya tsallake daga cikin jam'iyyar APC zuwa SDP kuwa. Jam'iyyar APC ce ta ɓara tana gaya wa duniya cewa ta gaji da kama-kaman da take ganin yar Rufai na Najeriya. Ya ce ba fa wani abu ke tada hankalin tsohon gwamnan jihar Kaduna ba, illa subucewar mukamin ministan da jam'iyyar APC ta ce ya matuƙar sare da wancan mukami. Amma tun da ya kubuce, maimakon ya rungumi kaddara kawai sai caccakar gwamnatin APC yake a wannan ƙasa. Sakataren yan labarin jam'iyyar APC Felix Morka shi ya fitar da wata sanarwa a wannan rana ta Litinin. Yana mai jawo hankalin 'yan Najeriya cewa kada su damu da irin maganganun da ke fitowa daga bakin tsohon gwamna El Rufa'i. Domin a cewar Moka, ai irin wannan mauga da ya sha tarshin mukami ta sa El Rufa'in ke cewa wai an riga an sauka daga turba ne a jam'iyyar APC. Alhalin yana cikin jam'iyyar shekaru 8 bai san an sauka daga turba ba sai da aka tunkuɗe mai mukamin da ya so ya cafke. Da APC ta ce idan ana magana ta gaskiya kawai rashin mukami ne, saboda haka kowa ya ɗauke kan shi, gwamnati ta riga ta tinkari talakan wannan ƙasa. Saboda haka El Rufa'in ba da gaske yake ba. Wannan sukuwar sukar El Rufa'in kuma na zuwa ne a daidai lokacin da sabuwar jam'iyyar da ya tsallaka ta SDP ke gaya wa duniya cewa ai zunuban da APC da PDP suka zuba a Najeriya ake tsere musu sun riga sun zama darasi a hannun jam'iyyar SDP, da SDP ke cewa tana maraba da duwan ɗan jam'iyya da zai tsallaka, amma dole ya hau kan doron manufar jam'iyyar na ceto 'yan wannan ƙasa. Dan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar SDP a zaɓen da ya gabata, Prince Adewale Adebayo, shi ya bulla yana gaya wa duniya a rana ta Litinin cewa lallai jam'iyyar SDP.
SDP tana kallo yadda aka dinga zaizayewa ana zare jiki daga jam'iyyar PDP saboda karfa-karfa da kuma abin da ke faruwa jam'iyyar APC tun kafin ta haɗa ita na shekaru 16 da PDP ta haɗa Najeriya. Yana mai cewa a saboda haka SDP ta lura maganar karfa-karfa wajen zaɓen fidda gwani da kuma tunkuɗa kuɗaɗe ga masu zaɓen fidda gwanin na cikin manya-manyan kurakuran da wannan jam'iyyu suka buga, saboda haka SDP ba za ta yi wannan kuskure ba. Sai dai kuma ɗan takarar shugaban ƙasa ya ce SDP tana maraba da dukkanin matsalaka daga jam'iyyar su zuwa SDP, da ya ce sun zauna da 'yan Rufa'i kuma ya gaya musu wani sirri da a cewar ɗan takarar shugaban ƙasar SDP sirrin da 'yan Rufa'i ya gaya musu ba abin gaya wa duniya ba ne, amma sannan a hankali za a ga zahiri. Yana mai cewa a gaskiya abin da ke ƙasa yanzu shine jam'iyyar SDP sai ta karɓi mulkin Najeriya idan dai tsare-tsaren da aka taho da su sun tabbata a wannan ƙasa. To sai dai da yake mu dama tsamo sakonnin ku sun riga sun tabbata wajen karantowa, barubar abokin aiki Abdullahi Sama'ila na Riga domin ya karanto saƙon da ka aike mana na wannan rana.
Sakon na farko ya fara ne da cewa habawa Malam Nasiru Ahmad El Rufa'i, da jam'iyyar PDP ka dawo da lissafin naka ya fi ɗaukan saiti, domin dama da kai aka rusa ta a baya, kuma yanzu a gani na da kai kamata a sake gina ta, da sai a ce ka zama gwarzon namiji, amma yanzu dai ai ka faɗa bulayi ne a cikin duhuwar daji. Sako daga Abdul unguwar Karfe, Zaria City. Sako mana gaba kuwa ya ce wai banda abin Nasiru El Rufa'i, ka gama takura jama'a da korarsa aiki da zaluntar su, yanzu kuma ka koma ka ce wai gwamnatin jihar Kaduna tana kama maka waɗanda kuka yi aiki da su. Wannan ma ai abin dariya ne a gare ka. Sakon Gwanki mai Manchester kenan. Mai wannan sako kuwa cewa an ce ka ce ku faɗa ministan babban birnin tarayya Abuja Nyesom Wike ya bar jam'iyyar PDP ta zauna lafiya a jihar Rivers. Sakon Musa Tela Dutsen Wai. Ado dangane gidan wanzamai doka kuɗin ko ya ce Malam Uba Sani a taimaka a gyara mana hanyar mu daga hawan mai mashe zuwa sabon garin Doka. Haka shi ma Mikaela dan madamin Dindibus ya ce an ce ka ce ku miƙa mana saƙonmu ga shugaban ƙaramar hukumar Giwa ya taimaka ya gyara mana hanya daga gangara zuwa garin Dundubus. Idi Kwanti mai siyan masara a Waiko ya ce, an ce ka ce ku faɗa tsohon gwamna Malam Nasiru Ahmad El Rufai ina mashi fatan alkhairi da ya koma jam'iyyar SDP. To kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 08085400231. Da fatan za a tsarkake bakin alƙalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku.
To a gaida Abdullahi Sama'ila na Riga, sai dai kuma koma menene ma babban ne kamata ma dukkanin masu muzuran matse murafin iko su cigaba na shine kwanaki da ake keɓe za su yi akan murafin iko, kuma waɗannan kwanaki fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana, domin kuwa daga Litinin nan ma saura kwanaki 802 ne ga dukkanin masu muzuran matse murafin iko su yo sallama daga kan kuɗin da suke ganin sun dafe dindindin. Na fa za su wani arziki ba kiran yanku da gida ba tsigo su kan murafin iko ba, mutuwa ba ta yi wuju wujun wuju su da kan murafin da suke ganin sun dafin ba. Yanzu kuma a dakaci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali San Fambe Gwado kira aikakkiyar rubutacce wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
A huwanku dai hauro biyawan hauro biya. Hauro biyawa ana katanta ɓoye ma na malaga'un hauro biya. ‘Yan ba ta sai kunkure ba hauro biya ake yana wayo ne bonin baɗaɗa. Musamman ma dai ba hauro biyan tarewa ya hauro biyawa ba dina innan shi ya azurwaju a azulmiya azulmiya da ƙurƙawu ne a dubun bibiya da dadishirin ukwawa. Ya kiba tumba hauro na mallam bugar dangirai na fafa lolo ya zage ragai da azurwajen na mai na ji da hu a tabahwari mai yayi ta kayan. Wasalam, huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Nasir Yakubu Birnin Yar ke shugaban tashar ta kuma ba Alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Bego ki fatan za a taba domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na
An ce ka ce.